To yan uwa masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci ga waɗanda suka datse shirin a yanzu. Muna gabatar da shiri na musamman ne daga nan Africa TV3, inda muka yi a babban bako, a mai martaba Sarkin Hausawan Turai, Dr. Sirajo Jankado Labbo, wanda a farkon shirin mun yi takaitaccen tarihin rayuwar mai martaba, karatunsa da kuma zuwansa ƙasar Turai, har muka yi takaitaccen tarihin wannan masarauta. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, masu kallo da yawa sun bugo sun yi tambayoyi wanda muka musu alkawari insha Allahu za mu ba da amsa su. Tun da aka tafi hutun rabin lokacin da wayar bata tsaya ba, bari mu amsa ko ɗaya biyu ne sai mu haɗa da tambayoyin da suke hannu. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Sunana Zainab daga Maiduguri.
To bismillah.
Ina gaishe da mai martaba, ina mika gaisuwa na ga ku gaba ɗaya da mutanen Afirka TV.
To muna godiya. Akwai tambaya da zaki?
Tambaya na akan ina so a miƙa mun tambaya na ga mai martaba na Allah akan iyayenmu na nan Afirka, na nan Najeriya haka.
Na'am.
Su ba su da irin interest akan su dinga barin yaran su mata su dinga fita ƙasashen waje yin karatu. Kuma kaga karatu a Najeriya yana da ɗan matsala saboda shi karatun da zai ɗauki mutum shekara 4 sai ɗauki shekara 5 zuwa 6 saboda yanayin abin da ake samu a Najeriya. To kuma iyayenmu gaskiya ba sa barin irin mata su fita waje karatu, sun fi barin maza. To shi ne nake so da Allah ɗan yi wa iyayenmu faɗakarwa akan nuna musu ingancin yin hakan.
Mahimmancin a bar matan su ma su je su yi. To sunan Zinat ne ko Zainab?
Eh,
Zinat ne ko Zainab?
Assalamu alaikum. Hello?
Wa na ce sunan Zainab ne ko?
Hello?
Malama ta Maiduguri, na ce sunan Zainab ne ko Zinatu ne?
Hello?
To ina ganin matsala ta sadarwa ta saka wannan bayar Allah ta daina jin mu. Da farko mai martaba, muna maka lale marhabin da dawowa daga wannan hutu.
Assalamu.
Ranka daɗe, mutane da dama sun bugo sun yi tambayoyi, kuma idan muka ci gaba da sauraron wayar har lokacin da aka yanka ma shirin zai ƙare, ba mu samu mu amsa ma ko mutum ɗaya ba. Mai tambaya ta farko ya miƙa gaisuwa ga mai martaba, shine Mai Nasara daga Mararrabar Jos, yake cewa shin wannan masarauta taku tana kulawa da abin da ya shafi al'amarin Hausawa ne kaɗai da suke Turai, ko kuma har abokanan zaman Hausawa musamman a Najeriya? Ya ambaci 'yan uwanmu Yarbawa da 'yan uwanmu Ibo, a cewa shin wannan masarauta tana kula da lamarinsu ne da al'adunsu, ko kuma Hausawan ne zalla?
Alhamdulillahi, wannan masarauta ta shafi Hausawa ne.
Na'am.
Hausawa mazauna ƙasashen Turai, kuma sanin kowa ne sun fito ne daga sassa daban-daban na Afirka, har ma da wasu yankuna na ƙasashen Larabawa.
Gaskiya ne.
Saboda a cikinmu akwai 'yan gida nan Najeriya da Niger da kuma Cameroon, Sudan, irin su Togo, su Gabon, Central Africa, da akwai Hausawa mazauna Turai wanda suke 'yan asalin Saudiya da kuma su Qatar, duk dai muna tare da su.
Na'am. Na'am.
Sai dai wannan baya hana mu mu'amala da wasu ƙungiyoyi na Inyamurai, na Yarbawa wanda suke a ƙasashen Turai, wani sa'ilin sukan gayyace mu idan suna da wasu tarurrukansu haka.
Na'am.
Amma masarautar Hausawan Turai an ƙirƙire ta ne saboda yaɗa al'adunmu na Hausawa.
Na'am. A ranka daɗe, Allah ya ƙara nisan kwana. Mai tambaya ta gaba yake cewa sunansa Aminu. A iya abin da ya sani shine duk in aka ce kafa masarauta wani abu ne da yake buƙatar sai an yi kyakkyawan tsari, kuma abu ne da yake buƙatar sai an kashe kuɗi. Sai yake cewa a taƙaice mai martaba zai ba su labari dangane da gwagwarmayar da aka yi wajen kafa wannan masarauta.
Alhamdulillahi, tun da aka kafa masarautar Hausawan Turai, mu ya mu muke tallafawa masarautar, kuma mu ya mu muke ƙoƙari muke gudanar da harkokinmu na al'adu Hausa mazauna ƙasashen Turai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma muna da tsari wanda yake ya shafi rayuwarmu na farko, ya shafi rayuwarmu. Yanzu ne muka fara tsarin yadda za mu gudanar da Da yadda za mu taimaka kuma mu yaɗa manufofinmu a nan Afirka inda 'yan uwanmu suke ko kuma inda ƙasashenmu na asali.
To mai martaba, har yanzu dai akwai Muhammad daga garin Maiduguri. A bayan ya yi fatan alheri, ya ce zai so mai martaba ya bayyana musu wani irin tsare-tsare masarauta take tafiya a kan shi. Idan na fahimci tambayar shi, yana kamar yana son ya ce a nan masarautu da muke da su a cikin ƙasashen Hausa na asali, zaka tadda mai martaba yana da sallama, sankira, shamaki da dai sauransu. Kamar mai martaba, a can ma haka kusan an raba wa'annan sarautu?
Kwarai kuwa, idan ka je fada a Paris za ka tadda duk wannan matsayi duk mun ba mutane a nan.
Na'am.
A nan fada akwai sarkin fada, akwai shamaki, akwai sallama da dai sauransu.
Na'am.
Kuma sannan muna da wakilai a ƙasashe daban-daban, muna da hakimai, muna da wasu sarauta dai da aka rarraba.
Na'am.
Hakan na akwai wayannan tsaro.
To ranka daɗe, bari mu sake komawa kan layi saboda yawaitan masu kira, mu rage koda biyu uku ne sai mu ci gaba da ba da amsa.
Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To ina ganin la'alla wannan waya daga shigowarta ta katse. Har yanzu dai a garin Maidugurin, bayan tambayar Malam Muhammadu mai tambaya akan tsare-tsare ko kuma in ce matsayi ko sarauta da ita wannan masarauta ta baiwa sarakan fada, akwai Malama Zainab, in na ji sunanta da kyau, daga garin Maiduguri. Ita abin da take cewa kamar iyaye suna jin ɗan ƙaiƙayi a zuciyarsu wajen tura 'ya'yansu mata karatu ƙasashen Turai. Ta nemi a yi kira, amma dai bari mu amsa wata waya sai mu sake dawowa kan tambayar tata. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Assalamu alaikum.
To wa muke tare da shi kuma daga wace ƙasa?
Kana tare da Abdullahi Bala ne Makarfi.
To Malam Abdullahi Makarfin jihar Kaduna.
Eh, eh, lafiya lau.
To bismillah.
Eh, ah, ah, wannan sarkin Turai kenan ko za a kira shi?
Na'am, sarkin Hausa. Daman shi yasa Kanawa kullum suke muku dariya akan ba kwa riƙe Hausa in an faɗa da zazzaga. To a'a.
A'a, ai ba Bahaushe ba ne.
Au, to ko dai mutanen Igabi ne da Ikara. To shi kenan. Sarkin Hausawan Turai kenan muke tare da shi a wannan shiri.
To, to, alhamdulillah. Ai, yake cewa?
A'a, mu bar maganar mutane Igabi da Ikara mana mu dawo kan batunmu na
To, alhamdulillah. Shi wannan program a nan
abin da yake faruwa. Malam Abdullahi, kana jin mu ta TV. Duk lokacin da na yi magana sai ta yi jinkiri ba ta je maka ba. Ka ji mu ta waya, ka rage sautin akwatin talabijin ko kuma ka kashe sautin akwatin talabijin gaba ɗaya.
yanzu ma abin da ke ji kawai a ta waya nake ji tunda na san matsala abin zan iya cewa.
Yau wato bismillah. Sannan a tambayar amsa tambayar ka shine wannan shiri muna yin shi ne daga nan studiyon mu na Afirka TV da yake Kano, wanda kusan ya kwashe watanni yana kawo muku shirye-shirye, a ba studiyon mu na ƙasashen waje ba ne. To bismillah.
To, alhamdulillah, ba na Sudan.
Ba na Sudan ba ne, ba na Riyadh ba ne. Na bismillah.
To, alhamdulillah.
Na'am.
To, a taƙaice shi ya kawo ziyara Najeriya ne?
Eh, ƙwarai da gaske martaba ya kawo ziyara Najeriya.
To shi ke dama dai. To, kamar kuma ba ɗalibai ba, ba ma'aikata ba.
Mm.
Idan mutum kuma ya je don kasuwanci suna ana taimaka mutane ko ya abin yake?
To insha Allahu za ka ji ƙarin bayani daga mai martaba.
To, alhamdulillah.
Ya yi kyau.
Na gode da Umar.
To mun gode sosai.
Na ba mu kai.
To ya yi kyau. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To ya yi kyau insha Allah.
Lafiya, na gode.
To ya yi kyau. Ni fa ban da wasa da mutanen Kaduna, kada wani lokaci in shiga yan uwa bari da sauran kabilun kudancin Kaduna su ce ga abokin wasa ya zo.
Ba ka ce ba.
Na dai taɓa ba'a ne kaɗan. To sai
Ka kama gari ne ba ka kama gari ne.
a ina cikin kanan ai kanawa za su kare ni.
Kake yana Borno babban bare kuma ya zo Kano yana da wani.
La ila illa. Shikenan ni Fulani ne abokanan yi na, to tunda kuma mai martaba yana na ai ba ni ba ta Fulani kuma ai.
Allah taimaka, Allah taimaka.
Amin amin, to mun gode sosai, to mun gode sosai. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To mai martaba, ita Malama Zainab cewa take iyaye maza sukan dan samu kaikayin tura mata karatu, tana son a ja hankalinsu.
Ni kuma a nan mai martaba sai in ce kafin mu amsa mata, la'alla su iyayen akwai hangen nesan da suka yi, la'alla kuma Turai ta jiya ba ita ba ce Turai ta yau, la'alla kuma tsoron abin da kaji ya dawo ne. Shirin ka daɗe a nan ba za ku rasa waɗanda suke kiran ku takanas su tambaya cewa shawarwari, la'alla suna son kawo 'ya'yansu mata, me za ku ce musu ba? Shin akwai matsala idan aka saki 'ya mace ta tafi karatu a irin waɗannan ƙasashe? Kafin mu dawo kan batun shawarwari da za a ba iyaye.
To, matsala ta musamman domin karatun 'yan mata babu shi.
Na'am.
Babu shi.
Mm.
Dalili kuwa, ƙasashen Turai mutane da yawa ba su san cewa ana addini kamar da ake a nan.
Na'am.
Muna da 'yancin da muke gudanar da addininmu kamar da muke a nan, babu wani bambanci.
Na'am.
Idan ka je ƙasa kamar Faransa za ka samu manya manyan masallatai wanda ba ka ganin su ma a Najeriya.
Mm. Na'am.
Kuma ko ranar Juma'a in ka je masallaci za ka ga maza da mata, ɗalibai da manya da yara duk suna zuwa masallaci.
Na'am.
To kaga kenan babu wani takura ta fannin addini ko kuma al'ada, babu shi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. To nan ko da ke mai martaba ya gama bakar in katse ku.
Na'am. Wato babu wata matsala ta musamman wanda zai hana 'yan mata karatu.
Na'am. To a nan mai martaba ina ganin tayu ko su iyayen kan tsoron ɗabi'a kan saci ɗabi'a.
Na'am.
Wani lokaci akan nuno sai ka ga ɗa namiji zai iya yaba sa kayan samari. Amma wani lokaci irin shiga da 'ya'ya mata suke kasantuwan Turai ɗin kowa sha'anin gabansa yake yi.
Na'am.
Ban san la'alla ko wannan kan tsorata mutane ba. Kada nan shi ya yi wahalan koyar da tarbiyya, al'ada da sauransu, kuma daga baya ya ga abin da an saba ma al'adan malam Bahaushe, sannan abu da ƙuruciya kullum akwai gwada yayi da dai sauransu. Duk da ba shi ba ne kusan babban abin da muke son mu tattauna. Ina ganin abin da za mu ba ita wannan baiwar Allah shawara, kuma za su iya neman fatawa kuma ta ɗaya ɓangaren tafiyar mace a musulunci. Mace 'yar gatar shari'ar musulunci tana son mai kulawa, in tana 'ya uba ya kula, in aka aura miji ya kula, in ta tsufa 'ya'ya su kula da dai wannan sauransu. To malamai sa mata fatawa ta ya ake yi har mace ta je ƙarin karatu. Amma shawarar da ta nemi a ba iyaye, mai martaba, wace irin shawara za ku ba iyaye wajen barin 'ya'ya su je yin ilimi mai zurfi a ƙasashen Turai?
Abu ne mai kyau zamanin yau saboda idan aka ilmantar da yara mata, za a samu iyaye na wanda za su ilmantar da 'ya'yansu nan gaba su ma su ba su ilimi ingantacce.
Na'am.
Abu ne mai kyau. Mu dai muna kira ga iyaye su bar yaransu su yi karatu.
Mm.
Ko da a nan ne ko kuma a ƙasashen Turai, babu wani bambanci tsakanin 'ya mace, karatun 'ya mace da ɗa namiji.
Na'am.
Hasali ma 'ya mace idan ta yi karatu za ka ga yara za su samu karatu ingantacce saboda mata sun fi kulawa da 'ya'ya fiye da maza, iyayensu maza.
Na'am. Maza. Na'am. To mai martaba, kafin mu zo ga Abdullahin Kaduna bari mu sake amsa wata waya. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. Salam. Wa alaikum assalam. Wa muke tare da shi kuma daga wani gari?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bismillah.
Assalamu alaikum.
Ina ganin la'alla mai bugo waya yana jin mu ta akwatin talabijin, ko za ka ji mu ta waya?
Assalamu Hausawan Turai maraba da zuwa
To mai martaba sarki yana amsawa.
Najeriya. Sunana Maula Abdulsalam daga birnin Yobe State.
To Malam Maula Abdulsalam, bismillah.
Ina ina yawan ganin program akan sarkin Hausawa da fadarsa a Hausa Bakwai.
Tashar Hausa Bakwai ne.
Yau kuma na kunna TV sai na ga gashi kuna hira da shi live.
Mm.
To na ji daɗin wannan abu.
Na'am.
Sai dai tambaya ta shine shi sarkin Hausa ɗan asalin wace jiha ne a nan Najeriya?
To insha Allah.
Kuma a wane local government?
Na'am.
Sannan na biyu kuma ɗabi'unsa da yake a Turai ina jin daɗin wannan abun.
Mm. Mm.
Dan inda aka rasa Sardauna aka rasa Shagari, babu wanda ya kankaro Bahaushe a Turai wanda ya wuce shi.
Alhamdulillah. Mm. Godiya miki na.
Zan so a ce ni ma nan a matsayina na wanda nake kallon ku yanzu Na samu title a fadar.
Mm. To ai na riga ka. Na riga ka, gani da nake kusa da mai martaba ba abun ba sai kai.
To dama ko ka riga ni ma, ai idan yaƙi bai ƙare ba, ba a duba tabo.
Gaskiya ne, Maula Abdulsalam.
Idan yaƙi bai ƙare ba, ba a duba tabo.
Gaskiya ne.
Jeji bai daina cin wuta ba, ba a yi wa fara barka ai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. A to insha Allah ka ci gaba da contact da Africa TV3.
Ba ni tawa sarauta.
Insha Allah, insha Allah ka ci gaba da contact da Africa TV3.
Sarkin Hausawa da na samu contact tsakanina da shi ko da ya bar Najeriya.
To insha Allah, to insha Allah, to mun gode, za ka ji amsa tambayar ka daga mai martaba insha Allah. Da yake Maula Abdulsalamu bai samu bin shirin tun daga farko ba, mai martaba ya faɗi garin aihuwa da kuma karatu na firamare da sakandare. Har yanzu dai muna da wata wayar. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV. To ina ganin wannan waya ta katse, la'alla wayar da za mu ɗauka ta iya zama ta ƙarshe. Idan muka amsa waɗannan tambayoyi da suke hannu, sai kuma bar mai martaba su samu su sarara saboda yanayi na lokaci da kuma yanayi na dare. Amma kafin mu amsa wannan waya ta ƙarshe, Abdullahi da ya bugo ɗazu yake cewa ya ji mun mai da hankali wajen tambaye mai martaba akan makomar ɗalibai, yadda masarauta take taimaka ma ɗalibai. Ina 'yan kasuwa mai masarauta take musu? Amma kafin mai martaba ya ba da amsa, bari mu amsa wayan mu da za mu ce ta kusan ƙarshe insha Allah. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam. Wa muke tare da shi kuma daga wani gari?
A kuna tare da Usman daga Mubi.
Jihar Adamawa. To Malam Usman, bismillah.
Ko yau ba ranar fatawa ba?
Eh, yau ba ranar fatawa ba ce Malam Usman, shiri na musamman ne muke gabatarwa da mai martaba sarkin Hausawan Turai. Amma za mu yi filin fatawa gobe da misalin ƙarfe 9 da kuma jibi haka da zaka gata Juma'a insha Allah.
To ba damuwa, Allah ya kai mu, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin, amin. To mun gode ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske. To bisalam. Da yake wayan Malam Usman bata shigo cikin maudu'in mu ba, la'alla in akwai mai rabo tashi ta zama ta ƙarshe. Mai martaba, 'yan kasuwa wanda ta goma shi suke samu daga wannan masarauta taku, musamman wanda suke zuwa Turai kasuwanci?
'Yan kasuwa da dama sukan zo su ziyarce mu idan suka zo kasuwanci. Muna taimaka musu ta fannin raka su da kuma nuna musu address da makamancin haka. Duk sanda suke bukatan wani abu, idan suka tambaye mu, mukan yi musu kwatance ko kuma mukan raka su. Kuma muna ba da shawarwari da 'yan kasuwa da su mai da hankali sosai wajen kasuwanci da ƙasashen Turai. Akwai amfani sosai, saboda akwai ƙasashe ne wanda suka samu ci gaba sosai. To yana da kyau 'yan kasuwanmu, musamman ma 'yan arewa, su mai da hankali sosai wajen kasuwanci da ƙasashen Turai. Kuma duk wani shawarwari wanda ake buƙata ta fannin kasuwanci ko wani abu, idan dai aka tuntuɓe mu, za mu taimaka mu ba da bayanai insha Allah.
To Allah ya saka da alheri. Mai martaba, mai tambayar da muka amsa yanzu yake cewa sunan shi Maula Abdulsalam daga Potiskum, jihar Yobe a tarayyar Najeriya. Ya faɗi cewa yana bibiyan tashoshi da ake da su na Hausa, musamman a tashar Hausa Bakwai, ya ga fadar mai martaba, ya ga masarautar, ya kuma faɗi kalmomi na yabo da cewa tunda muka rasa mazan jiya a ƙasar Hausa, shi dai bai ga waɗanda suke kankaro martaban Malam Bahaushe ba irin ku. Sannan ya roƙi sarauta, da ko in ce ya nemi sarauta, wannan daga bayan Allah ya yarda a neme shi a mai. Cikin abin da ya nema ya so ya ji idan aka haifi martaba. A farkon shirin mai martaba ya yi bayani, to amma saboda waɗanda suka tari shirin daga baya, ana iya sake maimaita musu insha Allah.
To kafin in je ga inda aka haife ni, ina so in sanar cewa ni dai ɗan asalin jihar Kano, Domin kakana a nan cikin Kano aka haife shi a Sabon Sara, a nan Makwarari. Kuma a sanadiyan tafiya haji, kakana ya yada zango a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda kuma yake fatauci har zuwa ƙarshen rayuwarsa. To a sanadiyan haka aka haife ni a ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Na'am. To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Malam Usman da ya shigo muka ce tambaye shi za ta zama ta ƙarshe, sai ya zamanto a neman ƙarin bayani yake akan shirye-shiryen Africa TV. Don haka bari mu amsa wannan ta ƙarshe sai mu rufe tabarmar shirin insha Allah. Assalamu alaikum, barka da zuwa Africa TV.
Alaikum assalam.
To Eh, Africa TV kuka kira.
Ina magana da Africa TV. Yawa, na wuni Malam Umar.
Lafiya ƙalau.
Da gajiya.
Ba gajiya, alhamdulillah.
Ina yi wa Doktor barka da zuwa, mai martaba barka da zuwa.
To mai martaba yana amsawa.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, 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 amin.
Yawa, na ce ina so ne idan abin nan akan Africa TV, ina son yi magana ne.
To akan Africa TV?
Eh, akwai da shirin da kuke mana ingantaccen tarbiyya da Sheikh Yunus Ishaq.
Na'am. Na'am, Sheikh Ishaq Yunus Almadani.
To malam, an daina yi mana, don Allah ina ba da shawara Allah ko za a da mana da wannan shirin din, don muna jin daɗin wannan shirin din.
To yayi. Insha Allahu za mu isar da kokenki ga mai girma darakta. Na san duk inda yake yanzu shi ma ya buɗe akwatin talabijin ɗin shi yana ji, amma za mu isar da saƙonki a rubuce.
To shi
Insha Allahu. To yayi kyau. Ingantacce.
Idan Allah ya kawo Sheikh Abdulwahab da Sheikh Dr. Bashir duka ina musu, ina gaishe su.
To insha Allahu za su ji. Insha Allahu za su ji.
Yawa, na gode sai an jima.
To mu ma mun gode. To mu jima da yawa, mu jima da yawa. A turan ka daɗe, kasantuwar lokacin da aka ɗiba ma shirin ya zo ƙarshe, wani kira kuke da shi? Da farko dai a Africa TV tana cikin tibubuka da ake kalla a ƙasar Turai, don har yanzu la'alla zan iya cewa tana da manya-manyan na'urorinta a wajaje da dama a Turai da ba sai an ambace su ba. Sannan kusan daga nan har zuwa ƙasar Spain ana kallon Africa TV. Da farko wani kira za kuma al'umma da kuke jagoranta a ƙasar Turai, sai kuma abu na ƙarshe kira ga al'ummar Hausawan duniya a duk inda suke, wanda da wannan jan hankali naku ne insha Allahu za mu naɗe tabarmar shirin, sai kuma ran da Allah ya sake sada mu da ku.
Alhamdulillah, ina dai kira ga Hausa mazauna ƙasashen Turai da ma duniya baki ɗaya, a duk inda suka tsinci kansu, su riƙe al'adunsu kuma su yaɗa shi, saboda Malam Bahaushe na da al'adu wanda yake ban sha'awa ko mutane muna alfahari da shi. Kada su yi wasa da al'ada da addininsu a duk inda suka tsinci kansu.
To mai martaba, muna godiya bisa ga wannan gudunmawa da kuka ba da ta amsa wannan gayyata da kuma ziyara da kuka yi ta gani da ido inda Africa TV take da kuma yanayin shirye-shiryen da take gudanarwa. Sannan muna godiya akan shawarar da kuka ba mu domin inganta ayyukanmu. Yawan masu kallo, babu abin da ya rage bayan yi ma mai martaba godiya sai yi ma abokanan aiki da suka hada da Abdulaziz Ahmad Aliyu da kuma Uthman Muhammad Alhassan, sai kuma mai sanya ido akan tafiyar shirin Darakta Dr. Habib Tijani Tahir, sai kuma Ammar Muhammad Suleiman. Ni na mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.